BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirin mu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa harin makami mai linzami da Rasha ta kai birnin Poltava na Ukraine ya kashe mutane sama da 40. Hukumomi a Faransa sun ce akalla mutane 10 ne suka mutu bayan wani kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani ya nutse a cikin teku. A Najeriya, 'yan ƙasar sun fara bayyana rashin jin daɗin su dangane da matakin kamfanin mai na ƙasar NNPCL na ƙarin farashin man fetur, inda ya koma kusan ₦900 kowace lita a farashin gwamnati.
Famfin su sun yi adjusting pricing zuwa sabon farashin zuwa 900 ba naira 3. Da mutane nan da suka ce za su taimaka wa talakoki, amma gaskiya tsarin ƙasar nan ba mu ga wani alaman cewa ana tunanin talaka ko kaɗan ba, tsakani da Allah.
A jihar Kano, Najeriya, ana fargaban mutum fiye da 20 sun rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka.
Akalla mutane sun kai 20 wadda suka mutu yanzu haka, banda marasa lafiya wadda suke kwance wadda aka karawa ruwa. Abin da yake faruwa, idan mutum yake cikinsa yana ciwo, kenan sai amai, sai gudawa.
To za kuma mu ji sharhin masana bayan ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya koma ƙungiyar Galatasaray ta Turkiyya a matsayin aro daga Napoli. Amma kafin nan ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wata cibiyar sadarwa ta soji da kuma wani asibiti da ke tsakiyar birnin Poltava na ƙasar Ukraine ya kashe akalla mutane 41. Shugaba Volodymyr Zelensky ya sha alwashin cewa za a hukunta duk waɗanda ke da hannu a cikin kai harin.
Вдалося врятувати більш ніж 180 людей поранені.
Ya ce an tsinci mutane a ƙarƙashin baraguzan ginin, amma an yi nasarar ceto da dama daga cikinsu. Sama da mutane 180 dai suka jikkata. Abin takaici shine da yawansu sun mutu. Ya zuwa wannan lokaci an tabbatar da mutuwar mutane 41. Mr. Zelensky ya kara da cewa Ukraine na buƙatar samun damar kai hare-hare masu dogon zango kan Rasha cikin gaggawa domin ta iya kare kanta. Wata kotu a Rasha ta yanke wani fitaccen masanin kimiyya hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari bisa samunsa da laifin cin amanar ƙasa bayan wata shari'a da aka gudanar a asirce. Alexander Shiplyuk shi ne daraktan wani sashe da ke ƙarƙashin babbar cibiyar kimiyya ta Rasha, kuma ƙwararre ne a fannin binciken sararin samaniya, musamman kan jirage masu tafiya kamar walƙiya.
Because the trial was held behind closed doors, the details of the case.
Wakilin BBC ya ce saboda shari'a asirce ta gudana, ba a samu cikakkun bayanai game da tuhumar da ake masa ba. Amma a shekarar da ta gabata cibiyar Mr. Shiplyuk da ke Siberia ta wallafa wata wasiƙa da ke goyon bayan ma'aikatanta biyu da aka kama. A cikin 'yan shekarun nan da Rasha ta kama tare da yankewa wasu masana kimiyya hukunci, inda da yawa daga cikinsu ke aiki a fannonin da suka jibanci ƙirƙirar makamai masu linzami da ke tafiya kamar walƙiya. Ministan harkokin cikin gida na Faransa Gerald Darmanin ya ce akalla mutane 12 ne suka mutu, inda guda biyu suka batan dabo bayan wani kwale-kwale da yake ɗauke da 'yanci rani ya nutse a cikin teku. An dai nasarar ceto wasu mutane 50 bayan wani gagarumin aikin ceto da ya ƙunshi amfani da jiragen ruwa da kuma jiragen sama masu saukar ungulu. Wannan dai shine bala'i mafi muni da ya shafi 'yanci rani da ake yunkurin ƙetarawa daga Faransa zuwa Burtaniya a wannan shekarar. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya yi Allah wadai da tarzomar da ta tashi yayin wani yunkurin fasa gidan yari mafi girma na ƙasar da aka yi, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 129. Jacquemain Shabani Lukoo ya yi magana ne game da halin da ake ciki a wata sanarwa ta bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta.
Le bilan provisoire sur le plan humain s'élève
Ya ce ya zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 129, ciki har da 24 da suka mutu sakamakon harbin bindiga. Sauran kuma sun gamu da ajalinsu ne sakamakon turmutsutsi da ya auku bayan kai.
Ɗaya daga cikin gine-ginen cibiyar harkokin sadarwar ya ruguje. Mutane sun tsinci kansu a ƙarƙashin ɓaraguzai. An kuɓutar da wasu.
Akwai mutane sama da 180 da suka ji raunuka. Wani abin kaico dai shi ne an samu mutuwar mutane da dama. Ya zuwa wannan lokaci, mutum 41 muka sani sun riga mu gidan gaskiya.
Wani gwamnan yankin ya bayyana lamarin da baƙar rana ga al'ummar Poltava. A can kuma Rasha, masu wallafa labaran ayyukan sojoji ne a dandalin sada zumunta da ke goyon bayan fadar Kremlin suka ce an yi amfani da makamai masu linzami ƙirar Iskander a harin na Poltava, wanda suka yi kirarin cewa ya mayar da hankali ne akan cibiyoyin harkokin sadarwar sojojin Ukraine.
Rahoton da Muktar Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda 'yan ƙasar suka fara bayyana rashin jin daɗin su dangane da matakin kamfanin samar da mai a Najeriya na NNPCL na ƙarin farashin man fetur da kusan kashi 40 cikin 100. Ƙarin farashin da ya biyo bayan wata sanarwa da kamfanin NNPCL ya fitar a safiyar yau Talata na sauya farashin daga 617 zuwa 897. Sai dai kamfanin bai bayar da dalilin yin ƙarin farashin ba. Ƙarin farashin dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙaruwar dogayen layuka a gidajen mai na NNPCL da na 'yan kasuwa, musamman a manyan jihohin ƙasar Legas da kuma Abuja. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Yadda hayaniya ta kaure kenan a daidai lokacin da gidan mai NNPC na Zone 6 ya sanar da komawa siyar da man fetur din a sabon farashi na 897 sabanin tsohon farashi na 617, wanda kuma wasu daga cikin masu ababen hawa da suka shigo wannan gidan mai da suke sa ran sha a kan tsohon farashi shaida min yadda suka ji da ƙarin.
So mun zo tun jiya da dare muna NNPC na Wuse Zone 6 za mu sha mai, abin bai ba muka dawo da safe asuba. To mun zo kuma ana cikin ba mu 617, yanzu kuma kawai mun waye gari ana cikin baya kawai ya koma 897. Wala dole haka za a hakura, baya da za a yi, dole haka za a hakura saboda abun ba daɗi wallahi.
Ni na bi na tura shi a 617 na NNPC nan. Da baya kuma an mai da shi 800 897 aka mai da shi. Tun jiya kuma muna layi har yanzu. To yanzu muna nan a zube ne, ba mu san me suke ciki ba. Na bar Abaji, na zo cikin garin Abuja don muna da gida, na zo bin layi mai tun jiya har yanzu ban samu mai din ba. Saboda na sama 617 ɗin na jin kabu kabu da shi ya kare bayan kwana 3 sun sake dawo, amma a can wurin mu wurin 950 ne. To yanzu kuma sake ce an kare, ya za a yi?
Kamar yadda nake iya gani a wannan gidan man da ma wasu daga cikin gidajen mai da na zagaya mallakin kamfanin samar da man fetur na Najeriya na NNPC, na tarar da dogayen layuka. Kamar a nan ga wasu daga cikin mutane da suka zo shan mai a wannan gidan mai, wanda kuma na tarar da an yi sauyin farashin man daga naira 617 zuwa naira 897, wanda wasu daga cikinsu na tadda su suna kokawa kamar dai yadda wannan bawan Allah yake shaida min.
Har yanzu magana nake gaya ma, ba a ma fara sai da man ba. Mun bincike, an ce wannan ƙarin kuɗin man nan shine yasa har yanzu ba su fara sayarwa ba. Ba ni na da motan hawa, na zo maganan man nan na fi awa 5 na nan wurin muna jiran wannan abun mu ga me zai faru. Ƙarin haka za a sayar mana ko kuma a tsohon farashi za a sayar mana? Muna kira ga gwamnatin nan ta sani ko yau ko gobe kamar yanzu ne.
Har yanzu jira muke yi, famfin su sun yi adjusting pricing zuwa sabon farashin zuwa 900 ba naira 3. Da mutane nan da suka ce za su taimaka wa talakoki, amma gaskiya tsarin ƙasar nan ba mu ga wani alaman cewa ana tunanin talaka ko kaɗan ba, tsakani da Allah.
Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kamfanin na NNPC ya bayyana cewa yana fuskantar matsalar ƙarancin kuɗi, wani abu da ya sa 'yan Najeriya ke hasashen cewa kamfanin na ta ƙoƙari ne na ganin ya sanar da wannan sabon farashi akan tsohon farashin da ake siyar da mai. Tun dai gabanin sanar da wannan ƙarin farashin mai, akwai ƙaruwar dogayen layuka a gidajen mai, walau na NNPC ɗin walau kuma na 'yan sauran 'yan kasuwa. Tun dai bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, ake ci gaba da samun tashin farashin man fetur, wanda ake ci gaba da fuskantar ƙarin farashin kayan masarufi da kuma harkokin sufuri, wanda hakan ya sa 'yan Najeriya a cikin watan Agustan da ya gabata gudanar da zanga-zanga ta lumana kan yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a halin da ake ciki an fara tace man fetur ɗin a karon farko cikin shekaru 28 a Najeriya. Matatar man Dangote mai ƙarfin tace ganga 650,000 a kullum da ke Legas ta kammala gwajin tace man fetur ɗin, kuma za a fara sayar da shi nan ba da jimawa ba. Ana tunanin dai zai kawo sauƙin da ake buƙata ga 'yan Najeriya da ke fama da ƙarancin man fetur a halin yanzu a sassa daban-daban na ƙasar. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu 'Yan Leman.
Matatar man Dangote wacce ta fara sarrafa man fetur ɗin na nuni da irin gagarumin ci gaba wajen magance matsalar ƙarancin man fetur a Najeriya. Ana sa ran wannan matakin zai rage matsin lamba ga kamfanin man fetur na NNPC game da samar da man fetur ga 'yan kasuwa zuwa ga al'ummar ƙasar. Kawo yanzu dai, kamar yadda rahotanni suka nuna, kamfanin NNPC ne kaɗai zai sayi tataccen man na matatar, wanda zai tabbatar da kawar da matsalar yankewar man fetur a ƙasar. Alhaji Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanoni da masana'antun Dangote, ya ce matatar man za ta kawo ƙarshen biliyoyin daloli da ake kashewa wajen shigo da man daga ƙasashen waje.
Well, this represents a very historic, monumental achievement, which I think I must congratulate the people of Nigeria and the government of President Bola Ahmed Tinubu.
Wannan yana wakiltar wata gagarumar nasara mai cike da tarihi wacce nake ganin dole ne in taya al'ummar Najeriya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murna da kuma godiya kan ba mu dukkan goyon baya har zuwa inda aka kai a yau.
This will eliminate all fuel queues in Nigeria. This will improve the health of everybody.
Wannan zai kawar da duk wani batu na ƙarancin mai a Najeriya da inganta lafiyar kowa da kuma samar da man ba tare da katsewa ba. Haka kuma zai taimaka wajen tabbatar da cewa darajar naira ta daidaita da kuma kawo ci gaba da wadata.
Bayanai sun nuna idan wannan lamari ya tabbata, zai samar da daidaituwa ga darajar naira, wanda za a kawar da kashi 40 da ake buƙatar dala a kasuwa, kuma hakan zai daidaita farashin kasuwar. Matatar man mai ƙarfin sarrafa ganga 650,000 a kowace rana da ke wajen birnin Lagos ta fara sarrafa man jiragen sama a watan Janairu, kuma ana sa ran za a samu wadatar hakan a ƙarshen wannan shekarar. Manazarta sun ce matatar man na iya kawo cikas ga fitar da man fetur da Turai ke zuwa nahiyar Afirka idan matatar ta fara aiki gadan-gadan. Tarnaƙi da ya dabaibaye darajar kuɗin ƙasar game da shigo da man fetur da ya kai kashi 20% na jimillar man da Najeriya ke shigowa da shi a cikin rubu'in farko na shekara ta 2024 ya sanya aka samu raguwar darajar kuɗin ƙasar a karo na biyu a watan Fabrairu. Najeriya dai na kashe biliyoyin daloli wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje, lamarin da ya sanya matsin lamba ga naira wanda ke ci gaba da raunata darajar ta a faɗin duniya. Hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce da farko matatar man za ta riƙa samar da lita miliyan 25 na man fetur a kullum a kasuwannin cikin gida a wannan wata. Hakan zai karu zuwa lita miliyan 30 a kullum daga watan Oktoba. Sai dai tuni 'yan Najeriya ke ci gaba da tambaya ko hakan zai sa a samu wadatar man kuma ƙasa da farashin da ake shaidawa, da kuma ka zo da tashin farashin kayayyaki da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin damuwa da wahalhalu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru, ƙasar da ke fuskantar barazanar dakatarwa daga shiga gasar cin ƙwallon ƙafa ta Afirka wadda za a yi a baɗi. Amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda hukumomi a ƙasar suka ce yunkurin guduwa da wasu daga cikin fursunonin gidan yari mafi tsaro a babban birnin ƙasar Kinshasa suka ya haddasa mutuwar mutum 129. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Shabani Loko ya ce fursunoni 24 sun rasu ne sakamakon harbin bindiga da aka yi da safiyar jiya Litinin, yayin da yawancinsu suka rasu sakamakon turmutsitsi. Ga rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana.
Da farko gwamnatin ƙasar ta ce iya mutum biyu ne suka mutu, duk da rahotanni sun nuna cewa an samu mace-mace da dama a jiya Litinin ɗin. Shekaru 7 da suka gabata, kusan fursunoni 4,000 ne suka tsere daga gidan yarin, wanda shi ne adadi mafi yawa da ya taɓa faruwa. A jiya Litinin mutane da dama da ke zaune a kusa da gidan yarin sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe yayin da 'yan jarida suka yi ƙoƙarin isa yankin, amma ba su samu dama ba sakamakon datse su da 'yan sanda suka yi ta Rufe hanyoyin zuwa gidan yarin. Wani mazaunin kusa da gidan yarin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an yi ta harbe-harbe tun daga ƙarfe 1 zuwa 2 na dare har zuwa kusan ƙarfe 5 na asuba. Ya kuma ƙara da cewa mutane da yawa sun mutu, amma jami'an tsaro sun kwashe gawarwakin kuma akwai wasu da suka gudu. Wasu hotunan bidiyo da aka riƙa yaɗawa a ranar Litinin, wanda BBC bata tabbatar da sahihancinsu ba, sun nuna gawawwakin mutane a ƙasa a gidan yarin, yayin da wasu ke ihun neman taimako sakamakon raunuka da suka samu. Ministan cikin gida na ƙasar Mr. Luko ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na X bayan sa'o'i 24 da faruwar lamarin, a wani abu mai kama da nuna tsanantar lamarin da mace-macen. Ya kuma ƙara da yaba wa jami'an tsaro kan hanzarinsu na zuwa da kuma ƙoƙarinsu na shawo kan lamarin tare da hana wasu tserewa. Ya kuma ci gaba da cewa tabbas an rasa rayuka da samun raunuka da kuma lalata kayayyaki a gidan yarin. Haka kuma ofisoshin ma'aikata sun ƙone, wanda shine yanzu suke ƙoƙarin gyarawa. Wasu hotunan bayan afkuwar lamarin na nuna wani ƙaton rami a kusa da katangar ginin da ƙonannun gine-gine da ma'aikatan kashe gobara a wajen da kuma wani ofishin da aka zubar da takardu a ƙasa. Ginin gidan yarin Makala na iya ɗaukan fursunoni 1,500 ne kacal, amma kuma an jibge shi da fursunoni sama da 14,000. A shekarar 2020 BBC ta tattauna da wani ma'aikacin gidan yarin wanda ya yi bayanin kan yadda mutane ke mutuwa a cikin gidan kason saboda rashin ingantuwar muhalli, ciki har da ƙarancin abinci da rashin tsafta. A wancan lokacin an yi ƙiyasin cewa kashi 6 kaɗai ne masu ɗaurin rai da rai, sauran fursunonin kuma na jiran kammala shari'o'insu saboda yanayin yadda tsarin shari'a na Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo yake ɗaukar lokaci kusan shekaru ana shari'a kan abu guda.
Rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Kano ake fargaban mutum fiye da 20 sun rasa rayukansu sakamakon ɓarkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka. Bayanai dai na cewa lamarin ya auku ne sanadiyar gurɓacewar ruwa sakamakon ambaliyar ruwa, kuma kawo yanzu mutum fiye da 100 ne suka kamu da cutar a ƙauyuka biyu, inda wasu ke karɓan magani. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro daga ƙauyukan Mikiya da Ballagaza cikin ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano na cewa mutanen garin sun fara ganin waɗanda suka harbu da cutar amai da gudawar ne bayan da aka yi wani mamakon ruwa tun a makon jiya. Wannan magidancin da ke ƙauyen Mikiya ya ce yanzu haka ɗansa yana kwance yana karɓar magani.
Akalla mutane sun kai 20 wadda suka mutu yanzu haka, banda marasa lafiya wadda suke kwance wadda aka karawa ruwa.
Amma kamar ya kuka tabbatar da yawan waɗanda suka mutu ɗin haka, kuma kuka hakikance cewa ita kamar amai da gudawa ita ta yi sanadin su?
Eh, tabbaci abin da yake faruwa idan mutum yake cikinsa yana ciwo kenan sai amai sai gudawa. Gudawan nan yadda ka san ruwa haka take. Yanzu haka ni kaina yaro na an kara masa roba 5, yanzu haka yana kwance bai gama warwarewa. Akwai dan uwana shi ma yanzu haka gashi na yana kwance ana kara masa, kuma akwai matar da yanzu nan haka yan uwana sun tafi suturarta.
Wato makabarta kenan.
Eh, makabartar gabas da gari ta Fulani na.
Daga bayanan da kuka samu, me ya kawo muku wannan ibtila'i na amai da gudawa?
Eh to, za mu iya shan ruwan tunda ruwan rijiyoyin mu wasu idan an yi ruwa ruwan sama yana shiga, akwai wanda yake gudu a ƙasa yana shiga, to kaga wannan zai iya faruwa.
Na tambaye shi ko kawo yanzu wani hali ake ciki a garin, sai ya ce.
Eh, yanzu halin da ake ciki gaskiya har yanzu akwai marasa lafiya a kwance da yawa, ila adadin suna da yawa, dan ba zan iya lissafa maka cewar ga marasa lafiyar da suke kwance ba da manya da yara.
An kawo muku ɗauki haka a hukumance gwamnati?
A'a, banda hukumar wasu wanda ta kawo mana wasu magunguna suka ce akwai wanda za mu zuba a randa, akwai wanda za mu zuba a rijiyoyi. To in banda wannan mu ba wani abu da aka kawo mana, shine muka yi, kuma har yanzu dai ba mu ga kan ƙarshen abun ba, domin abun ya ci gaba yake yi.
Ƙauyen Ballagaza ma mai maƙwabtaka ana fargabar mutane da dama sun rasa rayukansu. Ko da yake wannan mutumin ya shaida min cewa kawo yanzu al'amarin ya lafa.
Muna da tunanin abubuwan da ke faruwa da muka samu cutar amai da gudawa a cikin garin Ballagaza. Muna tunanin mamakon ambaliyar ruwan sama da aka samu a cikin garin Ballagaza da kuma bayan gida na ƙananan yara da suke ya gurɓata cikin wannan ruwa, muke tunanin ya yi cikin rijiyoyinmu ya haifar da wannan cuta ta amai da gudawa. Sama da mutum 100 sun samu taɓuwa, dukan daga ciki wasu Allah ya ba su lafiya, Wasu kuma mun rasa mutane za su kai kwatankwacin mutum 15.
Amma kamar ya kuka tabbatar cewa wannan adadi na waɗanda suka mutu mutum 15 sanadiyar wannan amai da gudawa ce?
Eh, mun da muke yi saboda sakamakon suna kamuwa da tsugunno yi amai, a ɗauke su a je asibiti. In an je asibiti sai a dawo a ce wani Allah ya masa rasuwa sakamakon wannan jinya da ya yi ta amai da gudawa da muke tunanin ita ta sanadiyar wata rayuwarsa.
Na tuntuɓi Dr. Abubakar Labaran Yusuf, kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, inda ya shaida min ta waya cewa sun samu labarin abin da ya faru a ƙauyukan, amma ya yi balaguro na sake tuntuɓar sa da maraice don samun bayani. Baya ga larurar amai da gudawar dai, yanzu haka hukumomi a Kano sun ce suna bin diddigi da bincike bayan mutuwar fiye da mutum 40 sakamakon kamuwa da cutar mashaƙo, akasari ƙananan yara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya koma ƙungiyar Galatasaray ta Turkiyya a matsayin aro daga Napoli. Gabanin tafiyar ɗan wasan sai da alaƙa ta yi tsami tsakaninsa da Napoli har ta kai ga cire sa daga tawagar su ta bana. Abubakar SD ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran wasanni, ya kuma yi wa abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan wannan dambarwa, amma ya fara ne da yadda ya kalli komawar ɗan wasan Turkiyya.
Shi a ɓangaren dan wasa Osimhen, wannan dama ce za a iya ce mata second chance, domin kuwa dukkanin al'amura sun nuna suna kan taɓarɓarewa gare sa kafin ya samu wannan dama ta koma a matsayin aro. Saboda su ɓangaren Napoli ya kasance an samu mushkila ta gudanarwa da kuma wani abu da za a iya cewa yankan baya da suke so su yi ma Osimhen, sakamakon so yake tashi, su kuma suna so ya ci gaba da zama. Shi kuma yana so tun daga shi ya samu ya je a cikin 'yan wasa a duniya, ya je wani mataki, yana so ya gani ko ya kara gaba ko kuma dai ya buga wasu daga cikin manyan gasuttuka ko wasanni da koma wata ƙungiya, tun da dama daga cikin burinsa shine komawa ta can wato ƙasar Ingila da taka wasa.
Ya kake ganin alakar ɗan wasan za ta kasance da ƙungiyarsa a nan gaba, tunda watakila za a samu ƙofa idan an raba kakar wasanni tsakiya ta siye da siyarwa 'yan wasa? Kana ganin zai ci gaba da zama a ƙungiyar ko kuma a'a?
Abu ne mai wuya gaskiya wata alaka ta gudanu tsakanin su, don ka duba abin da shi mai horar da su yake faɗa, Conte, cewa fa babu wata ƙofa ta sako da sabbin yan wasa da nan gaba, wuce ne ko da ya dawo a cikin rabin kakannin wasa da za a yi wadda zai iya dawo, to ba lallai su iya shigar da shi cikin yan wasan su ba. Sannan kuma su suka zo suka ɗauki ɗan wasa na gaba wanda yake Lukaku, wanda wannan ma ya ƙara toshe hanyar inda ba su da wani ɗan wasan dole su yi ma ci gaba da haƙuri da shi. To amma da sun ɗauki wani har ma aka ƙwace lamba, har ma aka cire shi aka mai da shi karamar ƙungiya tana Poland, to da dai sauransu. Don haka ni ina hangowa babu wata alaka za su gaba da kasancewa tsakanin su, don in ka duba yadda aka rabin babu yiwuwa cewa za a iya dawowa a wani zaman alaka ko zaman mutunci, amma kuma komai mai iya yiwuwa ne, sai dai aka yi la'akari da burin shi Osimhen din, to hakan zai yi wuya. Amma daga ɓangaren Napoli, in har ya yarda matan na tuwo ba ta rasa miji, zai iya komawa a ci gaba din.
Chelsea ce take kan gaba wajen neman wannan ɗan wasan, kuma gashi Chelsea ta siya akalla 'yan wasa sun kai 10 a wannan kaka. Kana ganin ya tafi Chelsea dabara ce kuwa?
Ai maganar tafiya Chelsea ta kare a gurinsu, domin kuwa bayanai sun nuna cewa sun bashi albashi ne wanda ba lallai shi ya karɓe sa ba. Don kuma in ka duba shi ma Chelsea idan a matsayin aro ne, suna Poland ba lallai sai da ba, sai a maganar siya ko su siye shi.
Wai shin takamaimai menene ma ya faru da alaƙa ta lalace tsakanin wannan ɗan wasa wanda ya taimaka Napoli ta ci kofin Serie A cikin sama da wajen shekara 30 da a baya ba ta ci ba?
Ko shakka babu dan wasa a wasan ya shiga kundin tarihin ƙungiyar Napoli, wanda kuma ba zai gogu ba, ko an ki ko an so, ko ƙungiyar ba ta son shi ko ma ya suke. Wasu suna alakanta abin da cewa bakar fata ne dan ƙasar Afirka, amma dai wannan dai duk ba shi ba ne babban abu. Muhallin shari shine dan wasan Osimhen yana so ya tashi, kuma akwai babban abin da ake cewa kuɗin da aka sanya a contract na release clause, wanda ba lallai wata ƙungiyar ta iya bayarwa ba, ko kuma expectation nashi na albashinsa, ma'ana shi abin da yake so a dinga biyansa da sauransu. Wannan na daga cikin abubuwan da suka ba da gudunmawa.
Abubakar SD, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran wasanni a Najeriya. To, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA tana barazanar dakatar da Kamaru daga shigar cin wato gasar cin ƙwallon ƙafa ta Afirka na baɗi wanda za a ƙasar Maroko. Wannan yunkuri ya biyo bayan barakar da ta kunno kai tsakanin ma'aikatar motsa jiki da hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru bayan ɓangarorin biyu sun kasa fahimtar juna. Ga Muhammad Babalala da ci gaban rahoton.
Labarin baya-bayan nan game da tankiya da nuna wa juna fifiko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru ƙarƙashin jagorancin Samuel Eto'o Fils take yi da ɓangaren gwamnati wanda ministan wasanni da motsa jiki Narcisse Mouelle Kombi yake wakilta, na cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru sun shigo Yawunde a safiyar yau, inda alamu suka nuna cewa a nan ne za su buga wasan fidda gwani tare da takwarorinsu na ƙasar Namibia, waɗanda a gobe ne ake sa ran cewa za su sauka birnin Yawunde. Wasu ɗaiɗaikun jama'a cewa suke yi game da wannan lamari.
N'importe quel stade peut accueillir des grands matchs ici au Cameroun. C'est pas pourquoi
Ya ce kowane filin wasa zai iya karɓan baƙuncin gasar, bai san dalilin da ya sa ake ta kumfar baki ba. A ce a nan za a buga wasan, a ce a'a a can ne. Filin wasa na Ahmadu Ahidjo da ke birnin Yawunde ka iya karɓan gasar sosai, sai dai idan akwai wata manufa ce na kai wasan wani wuri daban. Wannan kuma cewa yake yi.
J'ose croire que la FECAFOOT est l'organe technique et ça
Ya ce yana kyautata zaton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru wato Fecafoot ita ce tafi cancanta da ta shirya gasar ƙwallon ƙafa da kuma zaɓen inda za a buga wasa. Bai san wani dalili ne ya sa ma'aikatar wasanni take yin wani ja-in-ja ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Wannan ba wani muhimmin abu ba ne. Ta ɓangaren 'yan wasan Kamarun su ma, babu wani wanda ya amsa gayyatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yi musu a jiya a Hotel La Falaise da ke birnin Douala, inda za su fara taro kafin su tashi zuwa birnin Garwa. Kashi na farko na 'yan wasan da suka riga suka shigo Yawunde da farko, fifita gayyatar ma'aikatar wasanni da motsa jiki suka yi a Hilton Hotel da ke nan Yawunde. Sa'an nan raguwar da suka sauka Douala, aka ɗebo su da safiyar yau suka tarar da takwarorinsu. Sai dai kuma da la'asariyar nan ne hukumar ƙwallon ƙafa ta shirya ba wa 'yan wasan horo a birnin Douala, alhalin kuma ga su su duka a nan birnin Yawunde. Wani labarin kuma na bayyana saukar wata tawaga daga ƙasar Namibia, wadda za ta sa ido a kan ingancin shirin da aka yi wa filin wasan Roumde Adjia.
Rahoton Muhammad Babalala kenan. To, ɗazu-ɗazu ne aka yi jana'izar marigayiya Hajiya Fatima, wacce aka fi sanin ta da Hajiya Dada, mahaifiyar marigayi tsohon shugaban Najeriya Malam Umaru Musa Yar'adua a cikin garin Katsina. Hajiya Dada dai ta rasu jiya da yamma sakamakon gajeruwar rashin lafiya. Ta rasu kuma tana da shekara 100 a duniya. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar akwai mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da ma wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar. To, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya, Rabi'u Nuhu Musa ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wuni lafiya.